Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin ɗan fari wallafar matar Sayyadi. Gyara zamanta Akila ta yi ta ce, "Ka san bana haidin maka komai ko ya Sadiq?" Gyaɗa mata kai yayi yana kallanta. Hannunsa ta riƙo, hawaye na zuba daga idanuwanta ta ce, "Ya Sadiq, I kill someone." Wani irin razana yayi tare da miƙewa tsaye ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Am I dreaming? You must be joking." "Ƙarya kike yi, Akila," cewar Sadiq yana girgiza kansa. Ita ma miƙewa tsayen ta yi tare da kamo hannunsa, sannan ta soma faɗin, "Wallahi I'm serious, da gaske nake yi, na kashe wani amma ba intentionally ba, accidentally ne, amma kullum bana barci da daddare, kullum sai gawarsa ya zo ya tsorata ni, ni kaɗai na san me nake gani, kuma bana so kowa ya sani saboda bana son na mutu." Ta karasa maganar tana jan maganar tare da fashewa da kuka. Zama yayi bayan ya zaunar da ita kan kujera tare da yin shiru na kusan minti 5, sannan ya ɗago ya kalle ta tare da faɗin, "Mamma da Daddy sun sani? Ina nufin sun san abin da kika aikata?" Kallonsa ta yi da idanuwan ta jajir tare da faɗin, "Sun sani ya Sadiq, mamma tana ta faɗa, har yanzu ma ba ta magana da ni da kuma Daddy, ta tsane ni yanzu sosai, ta ce Daddy yana ɗaure min gindi ina yin abin da na ga dama. Daddy kuma ya ba wa 'yan sanda cin hanci sun tafi da gawar mutumin, ya ce su manta ni ce na buge shi da mota." Da idanu ya ba Akila yana ƙara gano tsantsar wauta da kuma rashin isasshen tarbiyya a tattare da ita, wanda kuma babu mai hannu da tsaki a cikin lalacewar nata kamar Daddy, domin shi shaida ne mamma na iyakacin ƙoƙarinta akan 'ya'yanta. Daddy ne dai baya son ganin laifin 'ya'yansa, kuma wannan abin da yayi samsam babu imani da adalci a ciki, domin rai ai ba abin wasa ba ne. Haƙƙin ma ai dole ya ta bibiyar Akila yana hana ta bacci. Yace, "Akila, kun yi kuskure ke da Daddy, mamma ta fi ku gaskiya. Wannan baccin da kike kasa yi haƙƙin rai ne ke bibiyar ki. Kin san kuwa dukkan wanda ya kashe wani rai da gangan shi ma hukuncinsa kisa ne?" Da sauri ta kalle shi tare da faɗin, "Wallahi ba da gangan na kashe shi ba, ina amsa waya ne kuma lokacin ƙarfe 11 ne na dare. Ban lura da shi ba motar ta ƙwace, na yi ƙoƙarin controlling amma sai da na buge shi, wallahi ba da gangan na yi ba." Ya ce, To hukuncin wanda ya yi kisa ba da gangan ba shine yin azumi 60 tare da biyan diyyar rai, kuma shi azumin idan an fara ba a tsayawa sai da dalili mai ƙarfi, misali rashin lafiya sosai wanda zai iya galabaitar da mutum ko kuma lalura ta ta mata. Idan har kin kai 59 saura ɗaya ki gama sai kika sha, to gaba ɗaya wannan 59 ɗin ya ruguje, sai kin sako daga farko. Wani irin zaro idanuwa Akila ta yi har da dafe ƙirji. Ya ce, "Ƙwarai kuwa," yana mai tabbatar mata da maganarsa. Ta ce, "Na shiga uku, wayyo Allah na, yanzu yaya zan yi ya Sadiq? Ya zan yi na biya diyyar? Ta ina ma zan fara neman iyalan mutumin nan na ba su diyya? Na shiga uku na lalace, kuma idan ban yi duka haka ba me zai faru da ni ya Sadiq?" Akila ta faɗa tana kallon sa tana kuka sosai. Ji yayi tausayinta ya kama shi, amma samsam ya ki barin hakan ya nuna a fuskarsa, saboda so yake ya nuna mata tsantsan kuskurenta ya kuma dawo da ita saiti, dan ko da Allah bai yi ta aure shi ba dole gidan wani za ta je, kuma idan aka tafi a haka akwai babbar matsala sosai, kuma ba zai so hakan ya kasance ba. Ya ce, Akila kenan, tun yanzu kina ganin ishara, ina ga kuma an je can. Kin san faranar gobe idan lada ne za a ɗiba a baka, ninka maka ake yi, haka shi ma zunubi, balle ke wacce kika ɗauki rai. Azumi ya wajaba akan ki dole, shi kuma diya zan tambayi wani malami in ji ya za a yi, tunda ba mu san ta inda za mu fara neman iyalan mamacin ba. Wataƙila idan aka yi sadaka hakan ya wadatar, amma fa ni ma ban sani ba, sai na tambaya. Zai iya yiwuwa akwai wata mafitar bayan wannan, amma fa ba akan azumin ba. Dole ne sai kin yi azumi 60 ɗin nan domin kin kashe rai." Kuka Akila ta rushe da shi tare da faɗin, "Please, wannan ya kasance tsakanin ni da kai, kar kowa ya ji. Zan yi azumi 60 ɗin kuma zan biya diyyar da kuɗi na. Ina da kusan 2.2 million a account ɗina. Sai ka tambaya min nawa ne diyyar rai ɗin, sai in cire kuɗin, sai mu san yadda za a yi da su ko?" Ya ce, "Yauwa Akila, sannan kuma ki kwantar da hankalinki kin ji? Insha Allahu sirrinki ba zai fita ba. Kawai dai ina so ki yi ta istighfari, sannan duk abin da mamma ta ce ki ki riƙa yi dan Allah, dan idan yaro baya jin maganar iyayensa baya taɓa ganin mai kyau a rayuwa. Ke kanki wannan ya zama lesson a gare ki, domin mamma sai ta ce miki kar ki fita, amma kika ƙetare umarninta kika fita. Yanzu ga abin da ya faru. Da a ce kin bi umarninta ai kin ga hakan ba zai faru ba ko?" Yana gama faɗin haka ya miƙe tare da faɗin, "Zan je in san yadda za a yi game da biyan diyyar." Akila bata iya ce masa komai ba sai ɗaga masa kai da ta yi, shi kuma ya sanya glasses ɗinsa ya fice daga gidan yana jin ƙuna a ransa. Bayan sati 3 Akila ce take waya tare da faɗin, "Hello love."
Ta faɗa a mugun jigace domin idanunta har wani kullewa suke yi. Dariya ce can ta kama Sadiq daga ɗaya ɓangaren, amma ya gumtse domin ya san idan har ya sake ya saki dariyar nan ya shiga uku. Ya ce, "O Akila, azumin ne yau fa idan kin kai 5 me aka yi da maza? Yanzu fa aka fara. Gwara ma ki daina langwaɓe langwaɓen nan, ki san akwai saura a gabanki. Da ma a ce ana taya mutum yin azumi, da na taya ki ko guda 50 ne, ke kuma sai ki yi guda 10." Ya faɗa yana dariya ƙasa ƙasa. Akila kuwa ji ta yi kamar ta kwaɗa masa mari da a ce yana kusa da ita. Ɓata rai ta yi tare da faɗin, "Saboda ka mayar da ni ba Bahausa ba ko? Wato da ka rasa taya ni guda 50 ko? Allah ka fita daga idanuna in rufe." Ya ce, "Na fita," yana ƙara ƙumshe dariyarsa tare da faɗin, "Kin je bankin kuwa?" Gyara kwanciya ta yi tare da faɗin, "Ban je ba, gaskiya ba zan iya zuwa yanzu ba domin rana ta fito kuma ni bacci ne ya kwashe ni ma bayan na yi sallar asuba. Sai fa yanzu na farka kuma kiran ka ne ya tashe ni daga bacci, kuma yanzu ka ga 11 ta wuce, sai dai gobe kawai." To shikenan, Allah ya kai mu. Kin ga da ina nan ai da tare za mu je, amma babu komai, na kusa dawowa Kano da zama insha Allah. Kaɗan ya rage a saka min hannu a transfer ɗin da na nema. Amma kar ki manta da alƙawarin mu, za ki shiga makarantar koyon girki ko? Ta ce, "Amma dai sai an gama azumin nan ko? Dan wallahi ba zai yiwu in je ina koyon girki da yunwa a cikina ba. Tsautsayi zai iya sakawa in shiga ban ɗaki in cika cikina ko kuma in yi ta ɗanɗane." Akila ta faɗa da iyakacin gaskiyarta domin ita bai taɓa yin azumi ba idan ya wuce na watan Ramadan. Ramuwa ma sai mamma ta yi mugun dagewa ta kuma saka mata idanuwa sannan take yi. Kuma ba wai cin abinci ne gare ta ba, ita samsam ba ta iya zama ba tare da bakinta na motsi ba, musamman kayan zaƙi da fruits. Ya ce, "Eh lallai sa Akila manya, yanzu ke da girman ki sai ki shiga ban ɗaki ki ci abinci bayan kin san kina azumi, lallai akwai matsala." Ya faɗi hakan yana jinjina kai. Ta ce, "Allah ya Sadiq, da gaske nake yi. Shi yasa mamma idan ana yin azumin Ramadan kwata-kwata ba ta bari na matsa daga kusa da ita. Ta dinga faɗa min Allah ya ce kaza, Allah ya hana kaza kenan." Tab Dijan. Ya ce, "Wai na ce ba, kina zuwa Islamiyya kuwa? Kin ma yi saukar Qur'ani?" Ta ce, "Tab, ai rabona da Islamiyya tun ina da shekara 10. Wata yarinya na fasawa baki, shine malamin mu yayi min duka har ya fasa min bayana. Shine dad ya kira masa police suka kulle shi bayan sun masa mugun duka. Saura ma kaɗan ya tafi prison, mamansa da matarsa suka zo gida suna ta roƙo har da kuka, shine dad ya saka aka sake shi, ni kuma ya cire ni daga Islamiyyar. Tun daga nan ban kuma shiga wata Islamiyya ba." Sadiq ya yi shiru sannan a cikin zuciyarsa ya ce, "Daddy ya cutar da ku Akila," amma a zahiri sai cewa yi, "To har Islamiyya zaki koma idan na dawo Kano. Akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna da ke, amma ba zai yiwu ta waya ba, dole sai na zo Kano tukunna. Don haka ki kwanta ki huta, za mu yi magana zuwa anjima, kin ji?" Ta ce, "Okay bye, sai ka kira." Tana gama faɗin haka ta katse wayar tare da kwantawa ta yi rubda ciki. A ɓangaren Sadiq kuwa miƙewa ya soma zagaye ɗakinsa yana tunanin halin da 'yan uwansa suke ciki na duhun jahilci wanda ba laifin kowa ba ne sai na daddy. Domin mamma na tufka iya ƙoƙarinta shine dai ke warware mata. Dole na koma Kano na ceto rayuwar 'yan uwana domin akwai mugun matsala sosai. Abin da ya faɗa kenan tare da faɗawa ban ɗaki domin ya yi wanka. Kafa ta soma bubbugawa a ƙasa bayan ta gama ɗaura masa necktie tare da riƙo hannunsa tana faɗin, "Ba wata 2 suka baka ba? Please kar ka tafi ka bar ni. Kuma fa ni ina ganin kamar kafar bata gama warkewa ba. Please Hayati, ka yi zaman ka mana." Amira ta faɗa ciki da shagwaba. Light kiss yayi mata a kumatu tare da faɗin, "Haba Habibti na, ki yi haƙuri in leƙa wajen aiki yau. Na jima zaune waje ɗaya. Kuma idan ban fita ba, ba complete salary na za su bani ba. Ko so kike in zauna a gida mu yi ta cin soyayya kawai babu abinci? Ki yi haƙuri kin ji Habibti? Zan tabbatar muna tashi daga wajen aiki gida na yau kai tsaye. Kuma kalli ki gani kafar ta warke sosai. Ya kamata ki fahimci kafata ta warke tun jiya da daddare." Rufe masa baki tare da faɗin, "Naji, jira in ɗauko maka lunch box ɗinka ka tafi da shi. Don ka san ni bana ƙaunar ka zauna da yunwa ko? Sannan kuma ka tabbatar ka ci abincin. Kuma kar ka rage ma wannan kwaɗayayyen abokin naka Al'amin. Ka cinye abincin nan tas kai kaɗai." Ta faɗa tare da saurin nufar kicin. Murmushin farin ciki da kuma ƙaunar matarsa ya saki tare da furta, "Allah ya miki albarka Amira, ya sanya ki a gidan aljanna." Mintuna kaɗan sai ga ta da kula har da jug a cikin wani kyakkyawan basket. Ɗaukar briefcase ɗinsa ta yi ta rataya a ɗaya ɓarin hannunta tare da ƙarasowa wajensa. Karɓar basket ɗin ya yi tare da manna mata kiss a forehead ɗinta, sannan ya riƙo hannunta suka fito daga ɗakin. Gidan haya ne sun kai su 10 a ciki, amma kowa da flat ɗinsa, babu ruwan wani da wani. Two bedroom flat ne mai ɗauke da ƙaton falo domin yana cin set ɗin kujeru har da wajen dining. Sannan kowane ɗaki akwai ban ɗaki a ciki. Kicin ɗin ma shi ma babu laifi, yana da girma kuma shi ma akwai store ɗan madaidaici a cikinsa. Har gate ta rako shi wajen mashin ɗinsa wanda ake kira da wayyo kuɗi na, kasancewar ba shi da mota dan ya ce ba mota bace a gabansa. Sai ya sayi fili ya yi gini tukunna sannan zai sayi mota. Hawa ya yi tare da makala hannun basket ɗin a hannun mashin ɗin. Ita kuma ta tura gate ɗin ya buɗe daidai inda mashin ɗin nasa zai iya fita tare da dawowa kusa da shi ta narke fuska. Murmushi ya yi tare da rungo mota ya raɗa mata a kunne.
Ne. Insha Allah zan dawo lafiya matata. Ki kwantar min da hankalinki kin ji? Idan ba haka ba, ba zan iya nutsuwa na kula da customers ba. Kar sai wata ta zo an ga fuskanta ya juye min zuwa naki in furta mata I love you ba tare da na sani ba. Ya karasa maganar yana kashe mata idanu kuma yana dariya ƙasa ƙasa. Ta ce ni kan ban yarda ba, ni dai kar ka sake ka kalli fuskar kowace mace. Haramun ne wallahi. Kuma ni dai na daina damuwa, ka je aikinka. Zan riƙa kiran ka ina jin ya kake. Shafa kanta yayi tare da faɗin wasa nake miki matar. Ni babu macen da ke burge ni idan ba ke ba. Ni niqab nake sakawa ma idan na shiga cikin banki saboda kar wata macen ta ganni ta kyasa. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Mustapha naki ne kike kadai. Bye. Take care of yourself for me, okay? Gyaɗa masa kai ta yi tare da rataya masa briefcase ɗinsa, sannan ta ɗaga masa hannu har ya fice. Ta tura gate ɗin ta dawo cikin gida abinta. Harara Mamma ta watsa mata tare da faɗin gidan uban wa zaki je kike wannan uban sauran haka da sassafen nan? Mamma, zan je banki ne. Account ɗina ne ya samu matsala tun last 2 weeks. Nake so na yi withdrawing kuɗi amma yaƙi. Shine nake so na je banki na duba matsalar. Akila ta faɗa cike da shagwaba don yau tun ƙarfe 7 Daddy ya fita daga gidan balle ta samu mai goya mata baya. Uban me zaki yi da kuɗi da kike ta neman ciro sa account? Mamma ta ƙara jifanta da wannan tambayar. Tuna Akila ta soma kosawa ta ɗago narkakkun idanuwanta tare da sauke su akan Mamma. Cikin sauri ta kauda idanuwanta ganin yadda Mamma ta tsare ta da nata idanuwa. Shopping nake so na yi, cosmetics ina sun ƙare kuma ina son na siyo abayas. Su nake so na koma sakawa. Akila ta faɗa tana kallon Mamma. Sai a lokacin ne Mamma ta ƙare mata kallo ganin ta cikin wata baƙar abaya mai duwatsu multicolor ta yi bala'in yi mata kyau duk da kuwa tana da ɗan duhun fata amma ba za ka kira ta da baƙar mace ba. Gyalen abayan ta ɗan yafa shi ana hango tulin gashinta da ta kama shi ta nannaɗe a tsakiyar kan nata. Nawa kike buƙata? Abinda Mamma ta faɗa kenan ta ƙura mata idanu. Mamma, kayan da zan sayo suna da yawa fa. Ina buƙatar kuɗi masu yawa da zan yi duka siyayyar. Akila ta faɗa tana kallon ƙasa hawaye na taruwa a idanuwanta. Ki jira ni ina zuwa yanzu. Mamma ta faɗa tare da hawa sama. Sai a lokacin ne Akila ta ɗago ta bayan Mamma da kallo har ta ƙule. Mintuna 5 sai ga Mamma ta fito hannunta riƙe da ATM da kuma makullin mota tare da waya a kunnenta tana magana wanda ga dukkan alamu da Daddy take magana. Tana neman izinin fita ne. Sai da gaban Akila ya faɗi domin idan har Mamma ta ce dole tare za su fita to tabbas shirinta ya lalace. Don idan har ta yi withdrawing 2 million sai ta tambaye ta uban me za ta yi da shi. Katse wayar Mamma ta yi tare da kallon Akila tare da faɗin zan sauke ki a banki, ni ma asibiti zan tafi, ga kuma ATM ɗina. Idan account ɗinki bai gyaru a yau ba ki yi amfani da shi ki yi sayayyar da zaki, amma ki tabbatar idan kin fito daga banki ki kira ni. Rungume ta Akila ta yi tare da faɗin thank you Mamma, thank you very much. Ba tare da Mamma ta ce komai ba ta yi gaba, Akila ta bi bayanta. Tunda ya parking ɗin mashin ɗinsa yake gaisawa da securities ɗin da suke waje tare da miƙa musu hannu, su kuma suna tambayar sa ya jikinsa. Ƙarar hon ɗin mota ya ji wanda ya tabbatar masa da ba kowa ba ne illa Al'amin abokinsa. Juyawa ya yi tare da kallonsa yana jifansa da harara. Al'amin kuwa murmushi ya saki tare da nufoshi ya miƙa hannu zai karɓi basket ɗin hannunsa da Amira ta zuba masa abinci don kar zuwa anjima ya ji yunwa don yana da cutar ulcer. Ya ce ɗan iska, daga zuwanka ko gaisawa babu ballantana ka ce min ya jiki, shine zaka wani kai hannu ka karɓi abincin da matata ta saka min saboda irin ƙaunar take yi min ba ta so na ji yunwa, kuma Allah sai ta ce kar in baka saboda ta san kai ke cinye min abincin. Wallahi ka je ka yi aure don you are missing a lot wallahi. Cewar Mustapha yana mai mai da basket ɗin abincin baya. Securities ɗin da ke bayansa suka sanya dariya don sun saba ganin drama ɗinsu da kullum sai sun yi. Ya ce ni wannan gorin naka bai dame ni ba, da Allah mu je ciki, dama haka na fito ban karya ba, ban yi expecting zaka zo yau ba ma, na ga wata 2 aka baka. Ya ce kai ka san Allah ba za ka ci wannan abincin ba, a je a sayi garau-garau ko kuma a je teburin mai shayi ko ka aika wani je restaurant yanzu nan ya sayo maka. Mustapha ya faɗa tare da soma tafiya. Alamin yana bin sa a baya yana faɗin wato ita Amiran ce ta ce ka hana ni abincin ko, to za ta ga abin da zan yi mata. Shiga zan yi in fita in samo maka dan kwaleliyar budurwa ka sake aure. Kaga sai ta yi ta riƙe abincinta. Amarya kuwa na san kula na daban a ɗakinta. Mustapha ya ce mai tilasta ni wa Amira kishiya babu shi a wannan duniyar. Babu wacce za ta zo ta takura wa matata. Ni nata ne ita kaɗai. Ba zan bari na rabu gida biyu ba. Babu wani abu da zan yarda ya sosa wa Habibti zuciya. Ni na Amira ne kawai. Cewar Mustapha da iyakacin gaskiyarsa. Tab lallai kana ruwa tsundum. Ai ni da kake gani na mata biyu zan yi a jere. Ina bala'in ƙaunar competition. Kai mata biyu ai sun yi. Kaga ko ta ina ana tarairayar ka. Wannan ta yi maka abu kaza, idan ka fita waccan ma ta yi maka. Jin daɗi sai yayi kamar ya haukata ka yasan. Kowace burinta ta ga ta fi ɗaya cikin zuciyarka. Sai kaga ka zama kamar wani sarki wallahi. Tabbas kuwa zaka haukace idan ɗaya ta yi jifa da frying pan ya sauka akan goshinka. A nan ne zaka tabbatar da competition, ko kuma a ganka kana tafiya kana ƙwallo da ledar pure water, ko kuma tsabar Bala'i ka fito wajen aiki daga kai sai shirt da gajeren wando. Kama fara tunanin ajiye ɗayan tukunna, ka daina zuwa gidan mama kana cinye mata abinci ko kuma karewa a gindin mai shayi. Wasu ma ɗayan da yaya suka iya, ballantana biyu lokaci ɗaya. Ka ganni nan bana ƙaunar tashin hankali. Amira ta ta ishe ni. Yana gama faɗin haka yayi saurin danna madanni. Glass ɗin ya buɗe ya shige tare da yi wa Al'amin gwalo. A ciki ma wani tsiyar ya tarar, domin duk wanda ya gan shi riƙe da basket ɗin abinci a hannu sai ya hau tsokanarsa. Mr. John cewa yayi, "Amarya tana gyara kafa abokina, duba ka ga yadda ka ƙara haske, kai ƙiba da kyau kamar ba mara lafiya ba. You are enjoying wo." Dariya yayi tare da bashi hannu suka tafa, sannan ya nufi wajen zamansa kasancewar ɓangaren customer care ne. A ƙofar gate ɗin da za ta shiga bankin, mamma ta yi parking tare da kallonta ta ce, "Na dai faɗa miki ki tabbatar kin kira ni idan kika fito daga bankin nan." "Okay mamma." Faɗin Akila kamar wata marainiya tare da buɗe marfin motar ta fita. "Jakar da kika ajiye fa, ba da ita zaki fita ba?" Faɗin mamma tana kallon handbag ɗin Akila, ta ma manta da shi a seat. Hannu ta turo ta window ta ɗauka tare da faɗin, "Bye mom." Ba tare da mamma ta ce mata komai ba ta ja motar ta bar wajen. A zuciyar ta ce, "Ban san me yasa matan nan ta tsane ni ba. Dubi yanda ta wani murtuke fuska ta ja motar ta. Allah sarki dad, da shi ne tare za mu shiga bankin nan har sai na kammala komai sannan zai dawo da ni gida. I really love you. You are such a caring dad I have ever seen." Ta karasa maganar tare da fiddo wayar ta kirar iPhone ta danna nambar sa. Sai dai har ta gama ringing bai ɗaga ba. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa yana wani abu mai muhimmanci wanda ya tilasta shi saka wayar a silent. Dan da a ce ya ga ko hasken wayar ne kuma ya ga sunanta ne ya appearing, babu abin da zai hana shi ɗaukar wayar. Mai da wayar ta yi cikin jaka tare da nufar cikin bank ɗin. Kai tsaye cikin bankin ta shiga, jakarta ta buɗe tana addu'ar Allah ya sa bata manta da national ID card ɗinta ba, dan ta san za a iya tambayar ta. Tunda ta shigo ta lura da irin yadda mazan suke binta da idanuwa, san bata damu ba domin ta saba ganin haka. Wajen wani ta nufa tare da faɗin, "Morning sir, please can I get the direction to the customer care? Ina son na yi transfer ɗin kuɗi amma kuma abin ya gagara." Baki sake yake kallonta yana jin muryarta yana masa kuwa kamar ana busar sarewa. Tunda mahaifiyarsa ta haife shi bai taba jin murya mai daɗi kamar tata ba. Sai kallon fuskar ta yake yi kamar wani wawa. Haushi ne ya cika ta, bata san lokacin ta buga desk ɗin ba tare da faɗin, "Kai kurma ne?" A ɗan birkice ya dawo cikin hayyacin tare da soma faɗin, "I'm so sorry, ga wurin can." "Thanks," shine abin da ta faɗa tare da nufar wajen tana gyara bluetooth ɗin da ke makale a kunnenta duk da bata yi playing komai ba tukunna. Kuma dama saboda amsa waya take amfani da shi dan bata cika son tana kai waya kunnenta ba, musamman idan tana tafiya. Kai tsaye wajen da aka nuna mata ta nufa. Matashi ne zaune ya ɗan juya bayansa ga waya a kunnensa, amma tana ɗan iya hango fuskarsa kaɗan kaɗan, ga dukkan alamu dariya yake yi. Daidai lokacin ta iso wajen ya farta, "I love you too, sai an jima zan fara aiki." Kit ya kashe wayar. Akila haka kawai ta jiranta yayi mugun ɓaci, a fusace ta farta, "Nan wajen aiki ne ba wajen waya da 'yan mata ba. Kowa da ka gan shi a nan yana da masoyinsa. Yana ajiye soyayyarsa a gefe ne ya fuskanci aikin da ke gabansa. An baka aiki ne domin ka kula da shi yanda ya kamata, a biya ka ƙarshen wata domin ka kula da kanka. Babu yanda za a yi customers su tsaya suna jiran ka domin ka gama banzar wayarka kamun ka yi attending ɗinsu. Ni nan da kake gani ina da abun yi, dan azumi nake yi, ba zuwa na yi dan ka ajiye ma a tsaye ba kana waya da 'yan mata." Wani irin mugun mamaki ne ya kama Mustapha jin wata zazzakar murya kamar yarinya na gaggaya masa maganganu. A mugun fusace ya juyo domin wanke fuskarta da mari. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Wani irin zaro idanu Akila ta yi tare da ja da baya tana nuna shi da yatsa, bakinta na rawa. Shi ma kansa Mustapha da mamaki yake kallanta, amma shi ya shanye nasa mamakin. Sai naɗe hannuwansa da yayi yana kallanta dan sarai ya gane ta domin fuskarta ba abin mancewa ba ce, dan ita ce ta kusa yi masa sanadiyar kafarsa ta hagu. "Wayyo Allah na, dama dama baka mutu ba, inna lillahi, dan Allah kai ne?" Ta faɗa hakan bakinta na rawa. Gashi gaba ɗaya hankalin mutane ya soma dawowa kansu. Duk da customers ba su fara zuwa da yawa ba kasancewar ƙarfe 8:30 ne, amma duk da haka akwai mutane da yawa a wajen. Haka suka zuzzuba musu idanu don tun farkon maganar da Akila ke caɓa masa suka tsare ta da idanu suna ganin ƙarfin halinta, suna kuma jiran ganin abin da Mustapha zai aikata. Ɗaure fuska yayi tare da faɗin, "Who are you? I really don't know you. You are just mistaking me for somebody," cewar Mustapha yana kallanta. "Kai ne mana, wallahi kai ne. Kai ne na bige a mota yau sati 3 da kwana 5 kenan. Dama baka mutu ba? Ka mutu mana. A gabana police suka rufe har fuskar ka kuma suka tabbatar mana da cewa ka mutu. Ashe baka mutu ba? Alhamdulillah. Zan daina azumin da nake yi kenan. I'm going to call ya Sadiq right now and tell him. Na tabbatar zai yi farin ciki idan ya ji hakan." Ta faɗa hakan tana ƙoƙarin kiran waya. Ganin mutum kawai ta yi ya fusge wayar hannunta tare da faɗin, "Please madam, ki yi abin da ya kawo ki, ki tafiyar ki. Na faɗa miki ba ni ba ne wanda kike tunani. Ni babu wanda ya taɓa bige ni da mota. Ina ga kamanni ne kawai kika gani, amma ba ni ba ne wanda kike tunani." Cewar Mustapha yana dariya cikin zuciyarsa.
Dan yayi alkawarin tunda har za ta iya bige shi har a yi tunanin ya mutu, ita da mahaifinta ba su nemi iyayensa ba, sai ma bayo police kuɗi da suka yi akan a rufe kes ɗinsa kuma a yarda gawarsa saboda kawai suna takama suna da kuɗi. Da a ce ya mutu shikenan, yan uwansa da matarsa suna can suna cikin tashin hankali na neman sa. Amira kuwa ya san zuciyarta za ta iya bugawa ta bi shi. Gara a ce gagawar an gani da a ce bata kai ba a ganka ba. Waye sani ma da a ce ya mutu ko rafi za su je can wani ƙauye su jefa shi inda ba za a taɓa ganin sa ba. Wallahi yanda na ɗanɗana azabar ciwo, ke ma sai kin ɗanɗana azabar kishirwar azumi 60 ɗin da kika so mai. Cewar Mustapha a cikin zuciyarsa. Ta ce a'a, kai ne mana, kai ne, ba zan taɓa manta fuskar nan ba. Kai na bige da mota ka mutu. Wallahi kullum sai ka tsorata da daddare, ba na iya bacci, kullum gawar ka nake gani a mafarki. Ya ce hi madam, kin ce kin bige ni na mutu, to kuma idan ni ne ya za a yi ki ganna a nan tsaye a gaban ki? Please ba ni ba ne, kina ta distracting mutane a wajen nan. Menene matsalar ki? A yi miki magani ki wuce. Ni ba wanda kika bige da mota ya mutu ba ne, ki je ki neme shi a can please. Yana gama faɗin haka ya mika mata wayarta tare da komawa wajen zamansa. Ya kira wata yarinya da ke kan layi ya nuna mata wajen zama. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood